Sa magana tana mai miƙewa tsaye cikin fushi tare da dire kuɗin akan center table ɗin da yake a cikin falon. Tukun ta juya tana mai kama hanyar da za ta sada ta da waje. Ta tsaya a daidai bakin ƙofar fita daga cikin ɗakin tana mai rumtse idanuwanta saboda da tunawa da ta yi muddin Yarima Asad ya zo ya samu kuɗin nan a nan wurin, tsaf zai iya rabuwa da ita daga yau, wanda ita kuma ba za ta taɓa son haka ta faru ba. Asali ma idan haka ta kasance, tana ji a jikinta tabbas za ta iya macewa, saboda ba ƙaramin son sa ta kamu da shi ba. Hakan ne yasa ta yi saurin juyawa da sauri tana mai komawa ta suru kuɗin nan. Sannan ta buɗe zip ɗin jakarta tana mai watsa su a ciki. Kana ta juya tana mai ficewa daga cikin ɗakin. Tun daga wannan ranar Yarima Asad da Bili suka yi matuƙar ƙullewa ta yadda har ya zamto an fara sanin su tare a cikin sukul ɗin tasu. Yayin da har lokacin kuma Yarima Asad bai da ya kusanci Bili ba, sai dai kawai romance da suke yi. Ita kuwa babu kalar dabarar da bata yi ba domin ta samu ya zarce duka, amma a banza. Sosai take tsananin buƙatar sa, amma take dauriya tana ƙara kame kanta saboda ta tuno da abin da ya yi wa baturiyar nan da take yi akan idanuwanta. Hakan ya sa wani lokaci idan ta bar wurinsa, dole take sawa ta kira wani saurayinta da ya kasance shi ma ɗan ƙasar Hausa ne, don wani shahararren attajiri ya biya mata buƙatarta. Sai dai kuma sosai take yin kaffa kaffa gudun kar Asad ya gano ta ya rabu da ita, domin kuwa a kullum idan za su kasance tare da shi sai ya nuna mata shi ɗin fa mai kishi ne. Babban abin da ya fi ba ta haushi da Asad shine rashin sanin darajar ta da bai yi ba ko kaɗan. Gashi kuma a kullum idan za su ɗanyi wani abin da shi sai ya zaro kuɗi ya bata, duk da yadda ta nuna masa ba ta son hakan kuwa, domin kuwa a cewarsa a haƙƙinta ne, don haka ya zama dole ya bata, sai dai idan ko ya bata ta zubar da su daga baya. Ga kuma yadda ba ta isa ta nuna kishi a kansa ba dan ta gansa da wata, yanzu sai ya ce mata ai ba dole ya mata ba ta kula sa. Kai a ƙarshe ma shine yake yin fushi ta yadda har sai ta ci wuya tukunna take samu ta shawo kansa. Har kawo yau bai taɓa yadda ta kwana a wurinsa ba, duk da yadda ya take matuƙar son yin hakan kuwa, domin kuwa a cewarsa bai ga uban da za ta zauna ta yi masa ba, tunda ba wani babban abu yake da ita ba. Asali ma kuma shi ba ɗan iska ba ne ba, saboda tunda yake a rayuwarsa har yau bai san wani abu sex ba. Bangaren sa Al'amin kuwa sosai su ma suke cin karensu ba babbaka, domin kuwa su mai gaba ɗaya ma suke yi, babu ruwansa da tunanin lahira. A haka har Allah ya sa suka kammala karatunsu na masters gaba ɗaya. A lokacin kuma ita ma Bili saura shekara ɗaya ta gama digiri ɗinta. Haka su da Rima Asad suka tattaro komai nasu suka dawo ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. Inda suka zo suka tarar da kowanne an sake tsara masa mazauninsa a cikin faɗin mahaifiyarsa, wanda hakan kuma ya zamto duk aikin mai martaba ne, domin kuwa ba ƙaramin farin ciki yayi ba da kammala karatun ɗan nasa mafi soyuwa a ransa ba. Saboda sanin da yayi na yanzu shikenan ya dawo gabansa, babu kuma zancen sake yin nisa da shi a nan kusa, don kuwa ya ce ko da zai bar sa ya yi PhD to sai bayan ya tabbatar da ya natsu ya dawo tamkar yadda babban yaya yake, tukunna zai bar sa ya ƙarasa yin nesa da shi. Domin kuwa sun ɗaura ɗamarar ganin sun dawo da shi kan hanya, daga shi har Fulani, kai har ma da babban yaya. Watan su biyu da dawowa daidai, mai martaba da wazira har ma da Galadima suka same su da zancen aure. Take a wurin Al'amin ya gabatar musu da budurwarsa wadda suka haɗu da ita a can school ɗin. Amma ita yanzu take kan yin digiri ɗinta, wato dai mate ɗin Bili ce. Duka duka ba za su ƙara ko shekara ɗaya a school ɗin ba, su ma za su kammala. Yayin da shi kuma Asad ya nuna musu cewar bai san wannan batun ba kwata-kwata. Kai a taƙaice ma a ƙarshe haka ya ce shi har yau bai ga wacce ta yi masa ba. Hakan ne ya sa waziri ya yanke masa lokaci zuwa nan da shekara ɗaya a wadace kenan. Sannan ya ce masa muddin lokacin kuma ya cika bai fitar da matar aure ba, to ya sani su da kansu za su zaɓa masa cikin 'yan matansu na nan gida da suka ji labarin suna haukar sansa. Kana a ƙarshe suka sallame su gaba ɗayansu bayan sun yanke hukuncin zuwa su nemar wa Al'amin auren yarinyar da ya ce yana so. Ko kaɗan Yarima Asad bai ɗauki maganar su da muhimmanci ba, sai ma ya watsar da ita a wurin da suka gama yin ta. Tukunna ya taso ya baro wurin. Bayan shuɗewar wasu watanni, sosai Yarima Asad yake buga tsiyarsa yadda ransa yake so, yayin da babban yaya Gimbiya Fulani da mai martaba suke ƙoƙarin ganin ya dawo kan hanya a kullum, amma a banza. Tuni Bili sun yi graduation, amma har ma ta dawo gida, ta yadda har suka ɗora da mu'amalarsu daga wurin da suka tsaya ita da prince ɗinta. Yayin da sunan Yarima Asad kuma ya karaɗe kunnen kowane mutum da yake da kusanci da Bili, ciki kuwa har da mahaifinta mai girma gwamna, sai dai kuma har kawo yau bai taɓa zuwa gidansu ba, sai dai ita ta zo ta same su a cikin Asadullah Palace. Yayin da Al'amin kuma aka yi maganar aurensa har ma da sa rana, inda za a haɗa bikin nasa da na 'yan mata da yawa da suke a cikin masarautar Wasai, cikinsu kuwa har da masu hauka akan Yarima Asad da suka gaji suka haƙura saboda ganin da suka yi baya ta tasu ko kaɗan. Yayin da ita kuwa Fa'iza Ƙawar bebi da suka kammala digiri ɗinsu yanzu suke tsantsar haukar sansa, amma sai dai kuma ko darajar kallon bata samu ba daga gare sa. Sosai Yarima Asad ya ƙaurin suna a cikin garin Wasai fiye da duk sauran yaran cikin gidan masarautar. Haka kuma kowa ya san halinsa saboda yadda ko titi idan ya fito baya sassautawa mota, kamar yadda bai yarda wani ya tuƙa sa ba muddin ba tafiyar nesa zai yi ba. Yayin da motocinsa kuma suka kasance har guda 12, gaba ɗayansu masu azabar kyau da tsada na zamani. Kowace tana ɗauke da lambarta mai suna Prince Asad a jikinta tun daga kan number 1 har zuwa 12 ta ƙarshe. Sosai yake matuƙar burge matasa, sannan kuma suke matuƙar son sa da son salonsa. Barin ma idan ya fito akan doki, kasancewar har yau yana hawa doki, kana kuma yana da su kusan har guda shidda. Gaba ɗayansu lafiyayyu ƙosassu, yayin da manyan mutanen da suke a kusa da gidan sarki kuma suke alawade da halayyarsa, wasu kuma suke masa fatan shirya, saboda kowa ya san yadda yake gudun al'adun Hausawa yanzu. Su kuwa manyan babu abin da suka tsana face irin shigar da yake yi, da kuma yadda suke jin labarinsa a gari na cewar yana da wuraren shaƙatawa da yake haɗa 'yan mata da samari kala-kala suna iskancin su. Wannan dalilin ya sanya baya burge su kwata-kwata. Mutuwar Ciroman gida wanda ya kasance ƙani ga mai martaba da ya yi bayan wasu 'yan watanni ne ya sanya ake ta shirin naɗa babban yaya a cikin satin nan, domin ma har an tsaida ranar da za a yi naɗin, saboda dubawar da aka yi aka ga shine kawai ya cancanta da kujerar. Dama kuma ita sarautar Ciroma sarauta ce wacce ake bawa 'ya'yan sarki ita. Wannan dalilin ya sanya aka fitar da shi a matsayin wanda za a ɗora a kan karagar ta Ciroman gida, wanda za a iya bikin naɗin nan da sati ɗaya mai zuwa. Babban zaure Locust. Tsaye suke a cikin compound ɗin gidan nasu, Sheikh Ahmad na firfito da kayan da suke a cikin boot ɗin motar sasa, irin su filo, kafet, buta tare da kulolin abinci, wanda hakan ke nuna cewar sun dawo daga asibiti ne kuma da alamun sun ɗan kwana biyu ne a can ɗin da. Yayin da matarsa kuma take riƙe da Aishatu da yanzu ta koma Hajiya Aishatu da suka je Saudiya suka yi aikin haji da ita da Ishak har ma da tsohuwa kaka a shekarar da ta wuce, wanda Sheikh Ahmad ne ya biya musu gaba ɗayansu kuma, domin kuwa a yan sai dai su ce alhamdulillah saboda iyakar rufin asiri na duniya Allah ya yi musu shi, sai dai kawai su yi fatan da cewa da na dacewa da na lahira. Da alamun dai ita ce mara lafiya da aka dawo da ita daga asibitin. Duba da yadda ta yi matuƙar kwantsamewa, sai kuma Alhaji Ishak mahaifin Sheikh Ahmad da shi ma ya fito daga cikin gidan. Ɗibar kayan suka yi suna masu shigewa da su cikin gidan gaba ɗayansu. A ɗan madaidaicin falon nasu da ya gaji da haɗuwa da kayan ado, suka zube akan tausasan kujerun da suke a cikinsa wayanda suka kasance na ƙasar Turkey. Barka barka barkan ku da isowa. Muryar kaka ta ratsa dodon kunnuwansu a lokacin da take fitowa daga cikin ɗakinta. Yauwa kaka, barkanki da gida. Sheikh Ahmad da matarsa suka faɗa suna masu kallonta. Yayin da Sheikh Ishaq da Aishatu kuma suka haɗa baki wurin gaishe ta cikin tsantsar ladabi da biyayya. Amsa musu kaka tai tana mai zama akan kujerar da take facing ɗin wacce Aishatu take zaune a kai. Kana ta buɗe baki idanuwanta akan Aishatu tana mai faɗa. To ya kuma ƙarfin jikin naki yanzu yanzu yan nan? Alhamdulillah, Aisha ta faɗa tana mai kallonta ita ma. Yayin da ita kuma kaka ta ƙara gyara zamanta tukunna ta ɗora da faɗin. Har yau na rasa gane wace irin mace ce ke Aishatu. Tun kina bani tausayi ina zubar miki da hawaye. A da har gashi yanzu kin fara bani haushi. Haba, a ce mutum kwata-kwata ya kasa yadda da ƙaddarar da Allah ya ɗoro masa. Yau kimanin kusan shekara 30 da faruwar wannan abin. Tun kina da yarinta a jikinki, gashi nan har girma ya fara zuwar miki. Amma kullum kina mayar da abu tamkar yanzu yake faruwa. Bayan kuma kin san hakan babbar illa ce gare ki, domin kuwa gashi nan yanzu har likita ya ce kina gab da kamuwa da ciwon zuciya, bayan kuma tsinannen hawan jinin nan mara imani da ya miki mugun kamu, to ina ranar damuwar da kika sa wa ranki? Kaka ta faɗa cikin faɗa-faɗa tana mai ƙararar Aishatu. Ita kuwa Aishatu limshe idanuwanta tana mai jin furucin kaka na dukar zuciyarta. Ji take ina ma a ce za ta iya yin yadda suke so ta yi. Tabbas da babu abin da zai hana ta yin hakan, domin kuwa ta fi kowa cutuwa da kalar halin da take ciki na yanzu. Amma sai dai kuma ita kanta ta sani babu wanda zai taɓa fahimtar ta, saboda shekara 30 ba kwana 30 ba ce ba. Sai dai kuma ita a yanzu ma gaba ɗaya ta fara fitar da ran sake yin wani murmushi a gidan duniya. Saboda mafarkin matashin kyakkyawan yaron da take yi a yanzu cikin mugun yanayin da ya fi na da ba na baya sosai sosai, wanda hakan kuma shine musabbabin tashin ciwon nata har ya kai ta da kwanciya a asibiti na tsawon sati 2 yau kenan. Sai dai kuma ta san babu mai fahimtar halin da take ciki ko ta faɗa yanzu, saboda ko da ita ɗin ce ma ba lallai ta fahimta ba. Sai dai kuma ta riga ta bar wa Allah komai nata yanzu. Babu abin da take aikin yi face addu'ar Allah ya yi mata wannan damuwar, ya sanya mata dangana ko domin farin cikin ahalinta. Shi kuwa Sheikh Ahmad gyara zaman sai akan kujerar da yake zaune a kai yana mai karkata kansa, kana ya watsa dara da fararen idanuwansa akan fuskar kaka, sannan ya buɗe baki yana mai faɗin, ku ji tsohuwar nan dan Allah, to yanzu da Kika sa ta gaba a gaba kina ta masifa, da me kike so ta ji kenan? Bayan kuma duk ke ma kina ɗaya daga cikin zamtowa silar abin da ya faru. Ya karasa maganar ƙasa ƙasa yana mai ɗan watsa mata hararar wasa. Yau na shiga uku na lalace. Yanzu Ahmadu ni kake zagi a haka akan idanuwa na saboda na yi wa uwarka faɗa? To Ishaku, kana ji fa, fitsararren ɗanka yana zagi na, amma ka yi shiru kana kallon sa. Inna lillahi, ke duniya ina zaki da mu? Yau na ga abin da ya fi ƙarfin gani na, sannan na ji kalaman da suke shirin toshe min kunnuwa na. Kaka ta faɗa da ƙarfi tana mai ƙara ƙwaƙulo ƙwalla a cikin idanuwanta, tana goge ta a haɓar zanenta da ta kwanto sa saboda Ishak ya yi wa Sheikh Ahmad faɗa. Aiko ta samu yadda take so, domin kuwa cikin tsantsar zafi Ishak ya juyo ɓarin da Sheikh Ahmad yake yana mai cewa, kai don ubanka me hakan kake yi? Ba na son shirman banza da wofi fa, ko kuwa ita ɗin tsararka ce da zaka tsaya kana faɗa mata maganganu? To ka sani har dai zaka iya yi mata rashin kunya, ni ma tsab zaka yi ma, domin kuwa ita ce komai nawa a duniyar nan. Ishak ya faɗa cikin zafi yana mai kallon fuskar Sheikh Ahmad. Shi kuwa Sheikh Ahmad kansa ya durƙusar ƙasa yana mai ɗan murza yatsun hannuwansa yayin da yake jin duk zuciyarsa babu daɗi saboda ran mahaifin nasa da ya ga ya ɓaci. Hakan ne yasa cikin sanyi kana cikin yin ƙasa da murya ya buɗe baki yana mai faɗin, ka yi haƙuri Abba, ka gafarce ni. Insha Allah irin haka ba za ta sake faruwa ba. Ha ha, ka ji ɗan kan uba ko? Ai wallahi ni ɗin daidai nake da duk wani ɗan banza a gidan nan. Kaka ta kwashe da dariya tana mai kallon Sheikh Ahmad yayin da take jin zuciyarta ta yi haske kal. Kana daga bisani kuma ta mayar da idanuwanta kan matar Sheikh Ahmad da take zaune mai tana faɗin, ke kuma lafiya kika zuba man wa'annan mayin idanuwan naki? Ke wai a dole mai miji kin ji haushi a masa faɗa ko? To ai sai ki matso ki da ke ni, shine zan san ranki ya ɓaci. Mara kunya, matar fitsararre kawai. Malaman ƙarya, malaman bogi. Duk kusan da kai ta yi tana mai ɗan sakin murmushin yaƙi. Kana ta buɗe baki tana mai faɗa, Allah ya baki haƙuri kakus, ni ba haka nake nufi ba. Lallacen ni rufe min baki gafara kawai. Kai Allah sarki Huzaifa na, Allah ya nuna mana taka matar. Kai daga gani na san kyakkyawa yar gayu zaka zaɓo mana, ba irin su ɗan ware ba, domin kuwa dama kowa na ɗauko kalarsa ne. Ta ƙarasa magana tana mai shafa kan auta tare da hararar Sheikh Ahmad daga wurin da take zaune. Shi kuwa Sheikh Ahmad inda take bai ɗago ya kalla ba saboda lura da neman rigima kawai take yi yau ɗin. Gashi kuma ya ji abban nasa ya biye mata. Hakan ne ya sa ta kama bakinsa ya yi gum da shi ba tare da ya furta komai ba. Jihar Kagul cikin masarautar Fulɗe. Babu daren duniyar da zai zo ya tafi ba tare da Gimbiya Hadiyar ta yi mafarkin gida ɗinta ba har yau, yayin da soyayyarsa kuma ta ƙara mamaye gaba ɗaya zuciya da ruhinta, ta yadda har take jin komai zai iya faruwa da ita idan ta rasa sa. A kullum ba ta da wani labari face nasa, babu abin da ta fi son gani face kyakkyawar fuskarsa. Hakan yasa ko da yaushe take cikin limshe idanuwanta dare da rana, domin kuwa da zarar ta limshe sun take ganin sa tsaye a gabanta yana mata murmushinsa. Ba ta da abokin hira wayanda suka wuce tsuntsayenta, domin kuwa su ne kaɗai take zama ta bawa labarin gidaɗanta kuma su saurare ta har su taya ta farin ciki, yayin da sauran mutane kuma suke mata kallon wacce ta fara zaucewa, ta yadda har ake ta aikin samar mata da magunguna amma a banza. Sosai ta duƙufa gurin binciken ganin ta gano mazauninsa, amma a kullum abin baya yiwuwa. Tana da amintaccen bawa wanda take kiransa da Buba, wato amintaccen ta kenan da Fulatanci. Shi ne kaɗai ya tabbatar da gidaɗinta mutum ne ba aljan ba, sannan kuma ya duƙufa wurin ganin ya taya ta cimma burinta. A yanzu haka tana da shekaru 22 ne a duniya, yayin da kyawun halittar ta kuma a koda yaushe yake ƙara bayyana, ta yadda babu mai iya yi mata kallo ɗaya ya janye idanuwansa ba tare da ya sake ba. Tun daga kan mace kuwa har namiji, duk da secondary ɗin da ta yi bata sa ta bar al'adunsu na Fulani ba da shigarsu, kamar yadda ta taso ta ganta a cikinta, domin kuwa haka masarautar tasu take tafiya har kawo yau da al'adunta. Wannan dalilin ne ma ya sanya ko wasu kayan daban Gimbiya Hadiyar ba ta sanyawa sai nasu na Fulani, duk da kuwa ba su ɗin ne kaɗai suka zamto kayanta ba, domin kuwa Habu da kansa yake siyo mata English wear tare kuma da atamfofi da laces, amma ko kallo ba su ishe ta ba. Iyakaci idan kaga ta sa wasu kayan daban to lokacin bacci ne, shine take sanya sleeping dress a jikinta, yayin da su kuma kayan nata na Fulani suka zamto kala-kala, kana masu matuƙar yawa, ta yadda har idan ta sa wani sai ta shafe sama da wata 3 ba tare da ta zagayo kansa ba. Kai wani lokacin ma har mantawa da wasu take yi. Ƙasar Malam, jihar Karfos, cikin baƙar masarauta. Tun bayan karan da Gimbiya Tasmir da Bir suka yi na biyu da har yau ba su sake gamuwa ba, tsawon watanni da yawa kenan, kuma hakan ya faru ne ta dalilin roƙonsa da iyar bayi tai Har da su ƙwallarta akan kar ya ƙara shiga sabgar Gimbiya, amma sai dai kuma ba ƙaramar cutuwa yayi ba da rashin ganinta da baya yi, domin kuwa babu ranar da za ta zo ta shige ba tare da yayi tunaninta ba. Haka kuma a duk daren duniya yana aikin mafarkinta. Sosai kuwa ya rame kana gaba ɗayansa ya ƙara komawa shiru-shiru. Haka kawai kwanan nan ya ji a duk duniya babu abin da yake son gani sama da fuskarta, ta yadda har yake jin bai ƙi ba a ce ko kashe sa ne ta sa a yi muddin ya riga ya ganta. Wannan dalilin ya sanya sa ƙudurtawa a ransa cewar yau duk rintsi duk wuya sai ya isa gare ta, sai dai duk abin da zai faru ya faru bayan ya ganta. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.